Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ƙungiyar Asiri, wallafar Halimatu Sadiya Muhammad Lima. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan fitowarsu daga asibiti, Zainabu ta ce ba za ta koma gidan Muhammad ba domin ta gaji da wannan ƙaddararren auren nasa, gara kawai ya sake ta ta huta. Shi kuwa faɗi yake, dan Allah ki yi haƙuri mu koma gida sai mu sasanta. Ta ce masa wallahi babu inda za ta koma, don ita daga nan gidansu za ta tafi. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Muhammad ya ce, Zainab, wai ina soyayyar da kike min ya tafi ne? Har kin manta tsawon shekarun da muka kwashe a tare? Ki ji tausayi na, mu koma gidanmu Zainaba. Tsaki ta ja ga darance irin kanta ya girma ɗin nan. Kai malam, ko ka bani takardata ko kada ka bani, gidanmu zan wuce daga nan. Sannan ka bani wayata tunda ba da kuɗin ka na siya ba ehe. Dariya abin ya bashi. Yadda ke magana tana kaɗa kai kamar ƙadangare. Wayar ki na can cikin mota, mu je ki karɓa. Yana kaiwa nan ya wuce abinsa domin ya san idan ya biye mata ana shiririta ba za ta yi yadda yake so ba. Har ya isa yana zaune a cikin mota bata zo ba. Ɗauke kai yayi daga sashenta yana latsa-latsan wayarsa, amma hankalinsa yana kanta. Sarai ya san za ta zo. Dama haka take, lokacin da kake lallaɓa ta ba za ta taɓa yin yadda kake so ba saboda tsabar taurin kai da kuma jan aji. Hango ta yayi tana zuwa, ya sake tamke fuska babu alamun wasa tare da sauran aje wayar tata a saman seat ɗin. Tana zuwa ta miƙa mai hannu ta window inda yake zaune alamar ya bata. Hankalinsa na kan wayarsa ya ce, zagaya ki ɗauka, gashi nan a saman seat. Bata kawo komai a ranta ba, kawai ta zagaya har ta ɗaura hannunta a saman wayar, ya riƙe hannun da kuma wayar sosai. Tana ɗago ido ya watsa mata harara. Zauna ki rufe ƙofar. Ba shiri ta yadda ya ce, kawai ya ja motar zuwa hanyar babban gida. Tana ganin haka ta fashe da kuka. Ni ba zan koma gidan nan ba, kawai ka sauke ni in tafi gidanmu. Bai amsa mata ba, ya ci gaba da kwarara gudu son ransa. Layin Safiya ta kira, tana ɗagawa ta ce, ki ba wa mama waya don Allah. Ta ce mama ta fita. Lafiya dai yaya Zainaba? Babu lafiya Safiya, Muhammad da 'yan uwansa za su kashe ni ne kawai. Yau kwana na 3 kenan ina cikin kuncin rayuwa, sun hana ni farin ciki. An salwantar min da mami. Cikin da na samu kuma ya lalace har an wanke mara. Yanzu haka farautar rayuwata suke yi. Tana magana tana kuka sosai. Shi kuma bai yi yunƙurin dakatar da ita ba. Domin sai da ya yi aure ya ƙara tabbatar da maganar da abban suke faɗa a kan mata. Tunaninsu ragagge ne, ba su da lissafi kwata-kwata. Dukan abin da ya zo bakinsu babu nazari ba tauna harshe suke fitarwa. Ko da hakan zai sanadin ɓacin ran ko ma wane ne. In ban da rashin lissafi, a gabansa Zainaba take faɗa wa sista ɗinta ƙarama wai shi mijinta da 'yan uwansa suna farautar rayuwarta. Dududu Safiyan guda nawa take? Yanzu idan ta ɗauki maganar ta saka a zuciyarta ba za ta sake kallon sa ko 'yan uwansa da mutunci ba. Ko me Safiya ta faɗa mata oho, domin ta jima shiru tana sauraro. Daga bisani ta ce shikenan, duk yadda ake ciki zan ƙara kiranki. Kuma idan mama ta dawo ki ce don Allah ta kira ni. Ci gaba ta yi da maganganun ɓatanci akan halinsa ƙasa-ƙasa bayan ta ajiye wayar. Bai kula ta ba har suka isa gida. Ta sake buɗe sabon babin kuka, wannan karan har da buge-buge a cikin motar. Wurin adana motoci ya ajiye tasa sannan ya fito, ko kallo bata ishe shi ba ya wuce. Har ya isa ɓangaren hajiyarsa, Zainab na zaune a cikin mota tana cika da batsewa. Dawowa ya yi wurin motar a sanye ya furta, mu shiga daga ciki ki yi wanka ki ci abinci ki sha magani. Allah ya kiyaye. So kake yi su karkare ni? Ta Allah ba taku ba, zarara mugun abu. Ni ai da na san haka kuke da ban aure ka ba. Ba babba ba yaro, kowa ɗan kansa ne. Idan ransa ya yi dubu to ya ɓaci, domin ya tsani rainin arziki da cin mutunci musamman ga iyayensa, wanda ya lura a kowane lokaci Zainaba na ƙoƙarin ciwa iyayensa mutunci. Tsawa ya daka mata, kada ki sake ambatar iyayena Zainab. Idan takardar ki kike so na yi alƙawari zan baki, amma sai kin faɗa min mugun hali da ahalina suke da shi wanda ni ban san da shi ba. Nan take jikinta yayi sanyi domin ba haka ta so ba, kawai burinta ransa ya ɓaci ne. Ina sauraron ki fa. Shiru ta yi tana nazari domin magana mara tushe take yi, ita ma bata san me take yi ba. Sau da yawa sai daga baya take yin nadama. Ya ce mata idan babu amsa ki fito mu shiga, domin yanzu lafiyar ki ya fiye min komai. Idan kin warware kina da damar zuwa duk inda kike so, na yi alƙawari zan baki takardar ki. Jiki a sanyaye ta fito tana bin sa a baya har ɓangaren Hajiya Lanti inda take zaune a falo hankali kwance. Kwatsam ta ji shigowarsu, ai kuwa ta sake waro ido da kyau. Idan ba gizo Zainaba ke mata ba, Zainabin da ta bari a kwance jiya kamar gawa ita ce haka fes. Nan da nan ta furta, "Wallahi ƙarya ne, kin yi kaɗan ki lalata min aiki, Mariya." Sororo suka yi, kowanne ɗauke da mamaki a fuskarsa domin ba su fahimci inda ta dosa ba. Muhammad na tambayar, "Lafiya, mama?" Bata ko tsaya bin ta kansa ba, ta nufi hanyar waje zuwa ɓangaren Hajiya Mariya. Ai kuwa suka rufa mata baya. Tana isa ɗakin baccinta ta same ta a kwance tana ramuwar baccin da bata samu jiya ba. Uban dundu ta zuba mata a baya. "Tashi munafuka algunguma, yau asirin ku zai tona a gidan nan daga ke har mijinki." A firgice ta buɗe idanuwa domin baccin yayi mata daɗi. "Menene haka, Hajiya Lanti?" Ta ce, "Abin da kika shuka ne shekarun baya yau zaki girba, Hajiya Mariya." Sosai ta tashi zaune tana ƙoƙarin ɗaura ɗankwali. Hajiya Lanti ta shaƙe mata wuya da hannunta duka biyu. Sai da ta kai kwance tana kakarin amai. Cikin ikon Allah sai ga Muhammad a gaba, Zainab na bin sa baya. Inda suka jiyo hayaniya, da sauri ya riƙe hannun mamansa ganin tana ƙoƙarin aikata kisan kai. Da ƙyar ya ƙwace hannunta a wuyan Hajiya Mariya. Zainaba dai na kallon ikon Allah. "Kamar nan kashe ta Moha, wannan matar annoba ce a cikin wannan zuri'a domin duk abin da ke faruwa ita ce musabbabi." Kansa ya shiga duhu sosai alamun yana neman ƙarin bayani. Amma ba ta wannan yake ba, burinsa Hajiya ta bar ɓangaren. Sai dai yana janta amma tana turjewa. Hajiya Mariya kuwa kanta na ƙasa, ta san yau asirinsu ya gama tonuwa. Wanda ba haka ta so ba, a nata wautar za ta zaunar da Muhammad ne da Zainaba ta faɗa musu Hajiya Lanti 'yar ƙungiyar asiri ce. Hajiya Lanti ta ce, "Ka ga munafukar ta yi shiru ko? Don Allah ka sake ni Moha, zan koya mata hankali." Ya ce, "Hajiya, don Allah mu tafi ɓangaren ki, kada jama'a su taru a nan ɗin." Ƙara ɗaga murya ta yi ta ce, "Sai me idan sun taru? Ai ba ƙarya na faɗa ba, daga ita har uban naka duk 'yan ƙungiyar asiri ne, ko ƙarya ne, Hajiya Mariya?" Shiru ne ya biyo baya, yayin da Muhammad ya ƙara shiga duhu. Zainab kam ta fashe da wani firgitaccen kuka, domin a tsorace take musamman da ta ji ana ambatar ƙungiyar asiri. Hajiya Lanti ta juya ga Zainabu ta ce, "Baki fara kuka ba tukunna sai lokacin da kika ga takardar sakinki a hannu, domin tun da kika zama silar tonon asiri na wallahi kin gama zama da ɗana." Cikin ɗaga murya Zainabu ta ce, "Wallahi zan fi kowa farin ciki idan haka ta faru, domin na daɗe da gane kaf ahalin nan mushrikai ne, ba sa tsoron Allah, kowa duniya ya sa a gaba." Mari mai lafiya Moha ya wanka mata ya ce, "Idan na sake jin bakinki wallahi ba zan miki abin da kike so ba sai dai ki mutu." Isowar Faiza da mai aikin da aka tura mata jiya kwana ne ta dawo da ita hayyacinta domin ta ji dalilin da ya sa mamanta take yawan ɓoye mata abubuwa. Alhali ita ce babba a gidan gaba ɗaya. Sai dai suna tunkaro falon hayaniya kawai ke tashi har suka isa ɗakin lokacin Hajiya Lanti ta sake rarumo Hajiya Mariya da dambe. Zainabu na gefe tana kuka yayin da Muhammad ya ɗaura tagumi domin ya rasa abin yi. Hajiya Hafiza na ganin abin da ke faruwa ta yi baya tare da ambaton sunan Allah. Bata tsaya wata wata ba, sashin mahaifinsu kawai ta nufa a tsorace, babu ko sallama ta faɗa. "Abba, Abba, dan Allah ka zo, mama za ta kashe hajiyar mu, gas can suna dambe." Gabansa ne yayi mummunar faɗuwa. Takalmi ya saka tare da yin gaba tana bin sa a baya har ɓangaren Hajiya Mariya. Ko da ya isa damba ya kace miya tsakanin su, sai tonan asiri suke yi wa juna babu ko daɗin ji. Muhammad na ganin abbansu ya fashe da kuka yana faɗin, "Dan girman Allah Abba, ku fitar da mu daga duhu, ko zukatanmu za su wanke daga zargin da ke cikinta." Wani irin tsawa ya daka wa matan nasa. "Ya isa haka, idan har haka kuka zaɓa zan muku yadda kuke so. Bayan nan duk sai kun bar gidan nan wallahi." Jikin Hajiya Mariya ne ya mutu sosai domin ta rabu da kowa nata akan dukiyar da ta samu. A dalilin haka mamanta ta yi mata mummunar baki akan ta ba zai yi kyau ba tunda ta saka su kuka har mahaifinta ya mutu da bakin cikinta, yanzu ina za ta nufa? Hajiya Lanti kuwa sai cika take tana batsewa tana faɗin, "To sai me idan ka ce a bar gidan? Idan ban da kaddara me zan yi da kai? A dalilin wannan auren naka wani bakin ciki ne baku kunsa min ba kai da matarka?" Ke dama haka yake kiran Hafiza saboda yar fari ce. Yace mata, "Ina so ki kira duka ƴan uwanki a waya, ki ce ina son ganin su da ƙarfe 8 na dare. Ina nufin duk wani ɗana da na haifa da ciki na, ina son ganin sa tare da iyayenku baki ɗaya. Har ke ma Zainaba, halartar ki taron yana da matuƙar muhimmanci sosai." Yana kaiwa nan ya fice daga wurin. Da ƙyar Muhammad ya yi nasarar fitar da hajiyarsa daga ɓangaren. Zainaba kuwa saboda tsabar tsoro da ruɗewa ta rasa inda za ta nufa. Sai kawai ta koma harabar gidan wurin shuke-shuke ta zauna sai waige-waige take yi. Hajiya Hafiza ta zauna ƙasa tana kallon mamansu ido cike da hawaye. "Menene haka mama? Da girman ku?" A sanye ta ce, "Ko ma menene zaki ji anjima." Waya ta fitar ta kira duka yan uwanta da suke uwa ɗaya har da na uba ɗaya domin isar da saƙon abbansu.
Duk wanda ta faɗawa sai ya tambayi lafiya kuwa, sai ta ce idan sun zo saji. Bayan ta gama ne ta nufi ɓangaren sauran matan Abba su biyu domin ta faɗa musu saƙonsa. Hajiya Hassana ita ce ta uku wacce bata taɓa haihuwa ba, shi yasa ba wani saka ta a cikin sabgar gidan, sai zaman haƙuri kawai da take yi. Idan yaran sun ba wa abbansu wani abu, a ciki yake ɗan tsakura mata, duk da babu rashin ci da sha ko wadataccen sutura da muhalli. Gashi bata wani boko mai zurfi ba, ballantana a nema mata aikin yi. Lokacin da saƙon ya riske ta sosai ta yi mamaki, domin ba kasafai ake gayyato ta cikin irin wannan taro ba. Ta ce Allah ya kai mu. Sashen amarya Hajiya Suwaiba aka je aka isar mata da saƙon. Ita ma da saƙon ya riske ta cewa ta yi taji kawai. Yinin ranar kowane mutum da ke da ruwa da tsaki a gidan a matsayin shi domin sun matsu su ji me za a faɗa a taron. Banda iyayen da ke cikin kiɗima da tashin hankali, dama-dama Hajiya Lanti laifinta ragagge ne a cikinsu domin daga sama ta tsinci kanta a ciki kamar yadda Mami ta tsinci kanta. Da ƙyar da siɗin goshi haɗi da jan ido Muhammad ya samu Zainaba ta bi shi ɗakin samartakarsa. Ta yi wanka tare da cin abinci wanda shi ma shayi ne kawai da ya haɗa a gabanta, sannan ta sha magungunanta domin ta yi rantsuwa ko ruwan gidan ba za ta ƙara sha ba. Bacci mai nauyi ne ya ɗauke ta nan wurin. Ya jima yana kallon ta cike da so da ƙauna. Zuciyarsa na raya masa abubuwa da dama a kanta. Duk da ya yi alƙawarin sakinta, sai dai baya tunanin zai iya rayuwa ba tare da ita ba. A gefe ɗaya kuma maganganun iyayensa ke masa yawo a ƙwaƙwalwarsa, wai dukkaninsu 'yan ƙungiyar asiri ne. Ko da la'asar ta yi, kusan duk wani jinin Alhaji Barau na nesa da na kusa yana gidan a ɓangaren hajiyarsa. Lokaci kawai suke jira cike da duhun kai domin iyaye mata ba su faɗa musu komai ba. Kimanin ƙarfe 8 daidai suna babban falon gidan wanda yake mallakin abbansu ne. Kowanne ya samu wuri ya zauna, iyaye mata gaba ɗaya suna saman kujera, kowace na zubawa wacce ta raina harara. Gyaran murya Alhaji Barau yayi bayan shiru da yayi na tsawon lokaci sai ya fara magana. Assalamu alaikum. Ina yi wa kowa fatan alkhairi tare da kasancewa cikin yarda da amincin Allah. Dukkaninsu suka amsa. Dalilin wannan taro shine domin na warware muku wani ƙulli da baku sani ba. Wani babban sirri ne a rayuwata da matana guda biyu na farko, Mariya da kuma Amina, wanda ba ku san shi ba. Na san wasunku sun dare cikin zargi da duhun kai, ciki kuwa har da surukata Zainaba. Da izinin Allah yau zan warware muku dukkan abin da ya kamata ku sani, wanda na san zai jefa wa dukkaninku ƙiyayya da tsantsar tsanata a zukatanku. Kuma menene za ku ji a zukatanku ba zan ga laifinku ba. Amma ina mai shawartar ku da ku zamo masu yin uzuri da yafiya, saboda duk ɗan adam ajizi ne, babu mai wuce ƙaddararsa, domin ku ɗin iyaye ne, sai ƙananunku da suke jiran lokaci. Hausawa sun ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Tabbas kamar yadda kuke zargi ko kuka ji. Ya rintsa idanuwansa gam sannan ya ci gaba. Ni Alhaji Barau da matana guda biyu 'yan ƙungiyar asiri ne. Gaba ɗaya falon ya hargitse, wasu suka fara kuka, wasu suka miƙe tsaye saboda tsabar tsoro suna neman mafaka, wasu kuwa sai kallon iyayen nasu suke cike da mamaki. Hayaniya sosai ya kaure a falon, sai ɗaya daga cikin yaran Hajiya Lanti ya yi ƙarfin halin buga tebur da hannu, sannan wuri ya yi tsit. Don girman Allah ku nutsu. Na yi alƙawarin faɗa muku gaskiya, yanzu nan zan warware muku komai. Kamar yadda kuka sani, ni asali na ɗan Yemen ne da ke jamhuriyar Nijar. Saboda tsananin yunwa, rashin sana'a da madafa, iyayena suka yi hijira zuwa ƙasar Najeriya. Lokacin ina da shekaru 15 kacal a duniya, muka yada zango a ƙauyen Yabo da ke jihar Sokoto. A lokacin babu wata sana'a mai sauran kawo kuɗi ƙasar Hausa da ya wuce noma, kiwo da kuma fatauci, wanda sai kana da kwakwarar jalli za ka samu damar yin su. Idan kuma Allah ya sa ka samu ubangida sai ka dace. Tunda muka sauka, Bafana ya nemi gidan mai gari, aka yi masa iso nan ya gabatar da kansa a matsayin bako wanda ya fito nema. Mai gari da mutanensa suka yi maraba da mu tare da yabawa da nutsuwar Bafana, domin yawanci 'yan gudun hijira ko masu fitowa nema sukan hauro ƙasashe ne ta barauniyar hanya, suna raɓe-raɓe, daga bisani su yashe 'yan gari sai su canja sheƙa. Wannan dalili ya sa aka gina musu sansanin 'yan gudun hijira, amma hakan bai saka sun gyara halinsu ba. Mai gari ya yi mana sannu da zuwa tare da alkawarin tallafawa Bafana idan har ya riƙe gaskiya da amana. Sannan ya bada umarni a shiga cikin gida da mu ni da innata domin mu samu abin da za mu ci. Shi Bafana kuma aka nuna masa banɗaki tare da umartar yara su ja masa ruwa a rijiya a kai masa yayi wanka. Ba zan manta ba, gida ne babba ginin jallaka, amma an yi daɓe tare da zanen sarauta na farin ƙasa. Ɓangare-ɓangare ne.
Akwai mutane ƙwarai a ciki tun daga kan kakanni, iyaye, yara da kuma jikoki, kowa ɓangarensa daban. Amma abin mamaki duk girman gidan nan tukunya ɗaya ake ɗaurawa, ma'ana dai sau ɗaya ake girki a rana. Yadda aka yi na gano haka kuwa shine an shigar da mu ciki har shiyar mahaifiyar uban ƙasa wacce suke kira da Goggo, ta kuwa amshe mu hannu biyu. Na mu ta yi wanka a ban ɗakin shiyar da aka kewaye da zana, ni kuma ta haɗa ni da samarin gida aka kai ni ban ɗakin waje na yi wanka. A cewar su na yi girma da wankan cikin gida. Bayan mun kimtsa aka bani taguwa da wando na Haladu wanda ɗaya ne daga cikin yaran gidan na saka. Ina ta kuma aka bata taguwa da zani. Shi ma Baffa aka bashi taguwa wanda na uban ƙasa ne masu kyau sosai. Duk mun yi shar da mu. Sannan aka ba mu abinci, tuwon gero ne da miyar yauƙi muka ci. Da yake yamma ta yi sosai. A lokacin babu wuta sai farin wata da fitilar a ci balbal, sai kuma fitilar kai da ake kunnawa a lungu da saƙo ga masu hali. Ina nan waje laɓe wurin Baffana. Da ƙyar Haladu ya ja ni muka fita dandali kallon wasanni. Baffana kuwa yana nan gurin magidanta 'yan uwansa, innata kuma tana gurin Gwaggo Uwa. Sai da dare ya raba aka nuna mana inda za mu kwanta tare da Baffana. Inna kam ɗakin Gwaggo Uwa ta kwana. Tun da asuba muka tafi sallah, wanda ana fitowa masallaci zaka ji matan na daka da manyan taɓare na hatsin da za a yi dawo. Wasu sun hura wuta ana ɗumaman sauran tuwon jiya da miya wanda shine abin karin safe. ‘Yan mata kuwa na shara da wanke-wanke, wasu kuma na jan ruwa a rijiya. Lokacin ne kuma ‘yan maza za su nufi gona, wasu gurin kiwo. Kafin su fita ne Gwaggo Uwa ta saka aka kira ni ta haɗa ni da innata tare da yi mana jagora a cikin gida inda kowa yake. Nan aka shiga gaishe-gaishe tana gabatar da mu a matsayin baƙin uban ƙasa. Matansa huɗu ne duka an nuna mana su da yaransa waɗanda suke nan, bayan waɗanda suka tafi fatauci wasu garuruwan na maƙwabta. Cikin faran-faran aka yi mana maraba, nan muka zauna cikin matan Gwaggo Uwa. Wurin Baffa na koma inda aka gabatar da shi ga duk wanda ke zama a fadar har zuwa ƙarfe 8 na safe, sannan kowa ya kama gabansa. Ganin mai gari aka umarta da ya nuna wa Baffana gari, har gidan gonarsu da ke wajen ƙauyen muka zaga yana mana bayani. Daga nan muka nufi gonaki inda ake ta aiki ba kama hannun yaro. Da wannan ne da nonon saniya aka dama cike da masaki har ya rage da yawa, sannan aka je a babban kwanon sha aka fita da shi. Innata ta saje da 'yan gida abin gwanin ban sha'awa, duk da kasancewar ta farar buzuwa ce amma tana da hazaƙa sosai. Sai nan nan suke da ita, musamman gashin kanta mai tsayi ka 'yan matan gidan suke ta mararinsa. Ba laifi na ɗan saba da samarin gidan waɗanda suke sa'anni na irin su Haladu. Ina bin su idan aka aike su. Haka dai har yamma ta yi aka ɗaura babbar tukunya domin tuƙa tuwo wanda za a raba kaf gidan a kwashe kuma na ɗumame. Wannan dalili ne ya sa na ce sau ɗaya ake ɗaura tukunya a gidan. Dalilin da ya sa na kawo muku wannan tarihi domin ku san asalin tushe na wanda ba dukanku ne kuka sani ba. Zama ya yi zama a gidan uban ƙasa domin Bafana ya samu aikin yi. Shi aka ɗora wa alhakin kula da gidan gonarsu da dabbobin da ke ciki, har wuri aka bashi yana ɗan noma shi ma. Innata dama ta iya kitso sosai, tana yi tana samun ɗan kwabon kashewa. Ni ma ina bin su Haladu kasuwannin ƙauyuka suna nuna min ƙwadago muna ɗan samu. A hankali zama ya miƙe har muka zama cikakkun 'yan gari. Harshenmu ya saje da nasu, mun iya Hausa sosai. Ganin za a shiga haƙƙin Bafana aka ba su ɗaki ɗaya a nan gidan shi da innata. Dama ni a cikin yaran gidan nake kwana. Ina ta ƙoƙari ga dabarun kasuwanci kala-kala, babu laifi mun ɗan samu. Bayan kamar shekara ɗaya haka Baffana yanke shawarar zai shirya wa innata da ni mu tafi ganin gida. Duk da ya taɓa ba da saƙo sau biyu wa 'yan ƙasarmu a kai wa 'yan uwa domin su shaida muna cikin ƙoshin lafiya, kuma saƙonnin sun isa. Amma ya ga dacewar tafiyar, ashe duk lokacin tana da shigar ciki ba mu sani ba. Kwatsam sai Turawa suka shigo garin, aka ba da sanarwa ya zama dole kowane magidanci ya ba da ɗansa namiji a saka shi a karatun boko wanda Turawa suka zo da shi, kuma daga gidan uban ƙasa za a fara. Aka yi rashin sa'a yawancin samarin gidan suna wurin fatauci. Ba mu fi mu uku ba waɗanda ke gidan, ni, Haladu sai kuma Salmanu. Ai kuwa haka aka kwashe mu, iyaye mata na kuka ba so. Dole aka tafi da mu masaukinsu inda suka kafa makarantar. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.